Assalamu alaikum. Eh, barka ne.
Abin da yasa na tura nake sallama. Abubuwa sun jaɓalɓale duniya fa, duk inda ga tsohon banza, tsohon wofi, tsohon alakwankwan, to daga yaron banza ya fara. Haka duk inda ya ga dattijan arziki, to daga yaron arziki ya fara. Bari in baka labarin wani dattijan banza.
Sannu mai gida. Allah ya shi ka faɗa sannu.
Tsakanin na da ke sai addu'a. Ai Allah ya saka miki da alheri, kin yi ƙoƙari.
Ya za a yi?
Kuma kashe-kashen kuɗin nan na ce to baiwa Allah nan dan ƙauna kamar kin san zan larura kike ta tanadi kika tara kuɗi ga kunkuru na nan dandarin nan na saboda allura gaba ɗaya ji nake kamar an ɗora mai simintin Dangote nauyi.
Ya warke sani, to in ban maka ba zan wa mai gida.
Gaskiya ne, ƙauna kenan.
Ai yanzu tashi na bayan da za a yi, na duba na duba na hanga na gama na rasa, na ga babu inda zan. Wallahi a cikin dabbobin ka sai ɗauki saniya ɗaya.
Same!
Saniya.
Kin kashe ni wallahi, kin sabauta ni. Ashe so kike ki karya ni ki gurgunta ni. Saboda Allah ki kama saniya kama kin kama zakara kin siyar. Saniya wai da gaske?
Ƙwarai ma kuwa. To me amfanin dukiyarka? Ga ta da dabbobi ba za a ɗauka sai ba su kenan dukiyarka ta fi lafiyarka. A ba zai yiwu ba.
Wallahi kin kware.
A'a a'a wallahi.
Saniya saboda
Ai, lafiya ta fi. Mai me amfanin dukiyarka?
Allah.
Sani mai gida.
Yanzu ki kama min saniya. Kama min saniya ki siya akan bani da lafiya.
Ban kama kuma kama da siyar.
Wallahi kin cuce ni.
To kin je sai da kai na kasuwa.
Allah kin mun kullalliya, wallahi kin mun kullalliya. Kin kashe ni, wallahi kin kashe ni.
A yanzu kai kenan dukiyarka ta fi lafiyarka.
Saniya, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo Allah. Ayo Allah. Lafiya da sauƙi. Lafiya lau. Lafiya lau.
Ya jikin?
Jiki alhamdulillah. Allah sarki.
Ina wuni?
Yarinya ta nan garin ce ke kuwa?
Wallahi a nan garin.
Allah sarki. A nan garin? To, waye tsohonki?
Na gidan bakin wake ce.
A yar wajen bakin wake ce? Allah sarki. Kin ga zuwanki sai na ji na murmure. Wallahi na murmure. Ai wata irin mura ce ta kama ni. Ita irin wannan murar ba duk mutum ne ke yin irin ta ba. Saboda da ƙirjina majina ta tare hanci na ya toshe.
Gashi nan na gani.
Eh, da na sha magunguna, na sha magunguna. Saboda haka da ita dama alamun lalacewa ta mura ko warakarta za ki ga mutum hancinsa ya riɓe ko ƙirji in ya kaki zai tofar da majina. To ne da na tabbatar murata ta riɓe kuma na samu sauƙi a yau ma zan iya miƙewa. Idan ne kaki na tofar maimakon majinar sai ki ga kwaɗo kwaɓot ya faɗo daga bakina. Eh, ai abubuwan mamaki iri-iri, iri-iri. Wani lokacin kuma murar Kafin ta ƙara zaribiya, idan ne kaki na tofa sai ki ga taliban ba kaf ta faɗo. Eh.
Bari in tafi gida, sai an jima. Labarin
Madalla, madalla. Yadda madama. Kuɗin sa guda. Eh.
Sai an jima.
Yau wato madalla. Yadda madama. Kai kai.
Amma lalle mai gida. To ina ruwanka da ita? Daga ganin yarinya tun ɗazu ga hankalinka yana kanta. Me tambaye ta gidan wace ce, me alaƙa ka da ita?
Kulawa ma yabawa, kulawa yabawa.
To ban gane kula yabawa ba.
Oho. Yau na ga dama zan iya auro tanka ta gidan nan ta zama kishiyarki.
Ai rana na yi a da wasa kake yi.
A to shi kenan.
Wallahi tallahi ba a nan gidan ba.
To.
Wallahi ba a nan gidan ba. Yarinya sa a cikin ka.
Sai me?
Sa a cikin ka ka auro mutu, wallahi ba nan gidan ba.
To shi kenan.
So kake da kishi da sa iyata.
To.
Ba zai yiwu ba. Wallahi wannan cikin
Yadda na ga dama shi zan, abin da na so shi zan yi.
Sai ka yi na gani, kuɗi hauka ne? Ba zai yiwu ba.
Ke ma ba dan kuɗin ba da tuni ba ma tare da
To ya ma da ba dama ma me zan yi da kai, me abin so a wajen ka?
Babu.
Ma tashi in yi tafiya.
Tashi je ki. Kin ganki, kin ganki, wallahi ki kiyaye ni, ki bi na hankali. In na ga dama zan auro ta, akwai wanda ya sai hana ni, kuma sai na auro ta. Sai ne magana ki dinga jijjiga min kai kamar ta ba ta faɗa a koko. A? Ni na ga dama, ra'ayina ne, san rai ne, kawa da kuturwa. Wallahi san rai ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa baba.
Yawa, muna lafiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Eh, abin zai yi. To miƙe mana. Ai ni a rayuwata ina son in ga mace mai ladabi. Ki dan matso mana. Za ki matuƙan mamaki. Watan lokacin da na zo kika je duba nan ina kwance ba ni da lafiya. Ai kina baro gida sai na murmure. Eh, ai ƙaunarki yanzu ita ce gaba ɗaya ta mamaye min zuciyata.
Ƙaunata?
Eh, da aure ba.
Haba baba, kai fa baban ƙawata ne fa. Sai ka zo ka ce kana sona, ka dubi tsabar ido na, in banda ka raina mu hankali ka ce kana sona. To wallahi ka ƙara jin wannan kalmar daga bakinka.
Kamar wanda ya ce zai kashe ki?
Haba, ai ka kashe In aka aura mu kai, ai ka kashe ni, ya kake so in yi da rayuwata?
Fitsara zaki min ni ɗin.
Ina da fa ana nuna ni a ce na auri mai shekara 90.
A saboda tsabar kuɗi da nake da shi, ni kaɗai nake da waya a garin nan, dalilin hakan na sa aka ka sabis.
To ni ina ruwana?
Ai gaskiya ne, ni ne nan na sa aka ka na tuwa garin nan.
To ni ina me ya shafe ni a ciki?
Daga ni sai Alhaji wani jinjiri Makoɗa, to su waye suke da ita? Mu biyu ne.
Cap, lallai ma.
Shikenan, ba komai, amma aure fa kamar na aure ki ne.
Allah ya kiyaye. Wallahi Allah ya kiyaye.
To shikenan, za ki sha mamaki.
Aure?
A'a, za ki gani ai.
Aure ni dan aure ka, to ina gaisa da a cikin kabari in dai ka ce wai aure.
To amma ai saboda yayin miji kika baro garin ku kika taho Garin mu ne.
Nan garin ku ne? A garin mu nake ne.
A?
A garin mu nake.
Kashe ki yayi yarinya.
Wai na rasa miji.
Kuma ke banda ma dai asiri da ake ta cewa kin man asiri, kin man asiri, me ma zai ce, me zai sa na ce ina son ki? Kin mallake ni, kina jujjuya ni, sai zance ake a gari. Amma yanzu na zo za ki gaya min maganar banza, shegen kai kamar kabeji, na ba gaure da ke ne.
Allah kiyaye, tsofe tsofe da kai ka ce kana so na ma, amma an yi tsohon na jadu. Ai wallahi ba zai yi ba, Allah kiyaye in aure ka, kalle ka tsofe tsofe da kai. Haba da Allah. Allah kiyaye wallahi. To. Ba za ki zo ki raka ni ba ne ba. Ba za ki raka ni ba, sai ki ce ba za ki raka ni ba. Ni kin san ma menene ma? Ni ba zan ƙara zuwa gidan ku fa daga yau ba. Saboda kin san menene? Akwai wani abin da bata min rai. Ke ƙawata ce a makaranta, ba ni da kamar ki. Wai saboda ya raina mun hankali, wai kin san me daɗin ki? Babanki wai ya zo gidanmu ya ce wai yana so na?
Ke tsaya ki ji, kin gane shi kuwa?
Babanki ne kwabai ko na gane shi, ya za in gane shi ba? Ke ka ce ba babanki ba shi lafiya na zo na gaishe shi? Ai ni da ya zo ma na ɗauka irin ya zo irin nan ne kawai wajen babanmu, kawai muna gaisa da ke wai shi ba wai gaisuwa ya kawo shi ba, wai shi kawai so na yake da auren sai aure. To saboda haka shi yasa na zo in kora miki bayani, gara ki gaya mishi kai ya ƙara zuwa guri na ce na so na. Dan yana zuwa ya san babanmu zai ce wannan ki kalli, kalli tsaba ido na, in ban da ya raina min hankali ma ya ce yana so na, ai abun kunya ne a gare ni, mutumin da ya girmi kakana.
Bara ki ji. Mara mutunci. Ki kalle ni ki ce babana ya je gidanku ya ce yana son ki. Saboda tsabar baki da mutunci.
Bari in gaya miki to, ke ma kin sani.
Me na sani?
Wannan mutumin tsohon in bana tsohon na da dama ina jin labarin shi a gari ana cewa in rabu da ke saboda babanki mutumin banza ne. Zai ce.
Da ta fita ba wannan 'yar gajeriyar Jamila ta makarantar mu.
Ya aka yi?
Wai muna zuwa da ita can bakin hayi, sai ce min ta wai in dakata in ji. Na ce me zan dakata in ji?
Ji me?
Wai babana ne, shi ne ya je ya ce yana son ta. Don Allah don Annabi ya kyauta kenan ba.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya rasa yadda zai ce yana so sai kawarki, to wallahi tallahi ba gina ba zai.
Ina ruwanku? Ana so haɗa sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Rasa yadda zaka nema sai kawar.
An nema, an nema, an nema, an nema, an nema. Shi aure ai ba magana babba, ba magana yarinya.
Aure baba.
Auren ta da.
Shiru, kwantar da
To in dai auren da za ka yi, ni dai tafiya zan
To tafi mana, tafi mana, sai me?
Sa ƴata ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai, wannan cin mutunci ba ne. Wannan cin mutunci ne.
Na ga
Zaka nemo tsohuwa gyatu ma sa ka aura.
Na ki.
Ni ma ai ni ma ba da tsautsayi, ni ma ba a ji auren ka bace ni.
Ke ma dan kin bi kuɗi na ne kika aure ni.
Eh, kuɗin naka ma wani ba su da amfani.
Wallahi. A to yanzu ma na ga wata zan aura.
To wallahi wannan abun kunya ba a gidan nan ba.
To shikenan.
Wallahi tallahi ba zai.
Gidan nan fa ba naki ba ne, zan iya ci ki kama hanya ki bar gidan nan. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce. Wa zai hana ni kuma na yi? Wacce na ga dama ita zan aure ka gidan nan. Ko gidanki ne? Kya nuna min gida in ma dodon koɗi na ya haife ki? Wallahi ki kiyaye ni.
To sai ka yi na gani.
To, shikenan.
Wani aiki kusa na mana cin mutunci ne. Ka ɗauko mana abun magana a cikin gari.
Shige ki bani guri. Shige, shige.
Ni Allah.
To gaskiya ba zai yi ba, ni wannan cin zarafi wallahi tallahi ba a gidan nan ba.
Aure fa kamar na yi.
To sai ka yi na gani, sai dai wallahi ko ni ko ita.
Ba ruwa na da wani kishin kuwa da ake cewa kumallon mata, in ma zawayin mata ne ni sai na yi.
To abu za ka gani, wallahi za ka gani.
ruwa na? Sai dai an ga alheri ke kai ka gani. To sai dai ki bar gidan nan.
To sai na ba gidan sai me?
Awo, sai ki wulaƙanta.
Allah ba ta baki bani.
Da damuna Gashi nan kin yi bulbul, kin yi bulbul, an yi teɓa. A shi ne kika bi ta jeki sai me? Ha? Har za ki zo ki min wani terere, ki min terere, wai wai na wai zan auri ƙawarki. Ko ke ba na iya aure ba, kar ki ga ya ciki na ce ke ba din sai na aure ki. Saboda Allah, ai tun da na san tsohon ki zance ya ƙare. Salamu alaikum. Muna lafiya?
Lafiya, Ari baba.
Ya gida?
Lafiya baba.
Za ka ji ni kaɗai ina tafa ina ta surutai ina ta ɗumi. Saboda Allah da kuɗi na da naira ta da mutunci na a garin nan, ga manyan mutane da nake da su, saboda Allah ga abokanan cinikayya da nake da su, wai har in ce ina son yarinya ta ce ba ta so na, da kuɗi na da arziki na.
Yo Ari, Allah na tuba Ari, in ka dubi yadda kake yanzu, wace yarinya ce za ta yi saurin abun nan ɗinka?
To kuma ba ka san wani abu ba. Tsoho da kuɗi ai yaro ne.
Eh to.
Kuma baka ji aka ce yaro da kuɗi a abokin tafiyan manya ba?
Gaskiya ne.
A'a.
Kuma fa haka ne fa wannan zancen naka. Amma dai kowace yarinya ce wannan tana nema ta
Yar wajen ka ce.
Na?
Yar wajen ka ce, riƙe nan.
Yau miƙa min takarda kake
Takardun gidana na gangare.
Eh.
Eh, na karɓe shi daga hannun Alhaji Usaini Kaduna. Eh.
To me za ya za yi da shi kenan?
Na baka halak malak. Kuɗi kuma da Antarabu Ubala ta turo min da su.
Eh.
Na je na haɗa kamfani na na gyaɗa, wurin da ake tace gyaɗa ake man kuli-kuli. To yau daga yau kai ne mai kula da wannan guri.
Wai da a dalilin wannan yarinya?
To kuma mu a irin halin Alhaji Awal Jinjiri Makoɗa ne da mu.
Wai wannan yarinya yaushe ne ma ta nemi ta maka wannan lalata?
Yanzu fa daga can nake, na ce to shikenan.
To kaga ina Ari.
Gani.
Ka kwantar da hankalinka. Ya dai yan dai ya ta ci.
Kamar na kashe mutum.
Da yamma ka koma zance, an yi an gama.
To ne dai in har kana so ka burge ni kuma ka nuna min ɗin ni ne kuma na kai matsayi a gurinka.
Eh. Na'am.
A cikin wannan makon kullum in gyara guri a ɗaura aure a kamun yarinya.
Kar ka ji komai.
Shi ne ka isa da yarinya.
Eh, kar ka ji komai.
Kar ka tsaya ka ce za ka yi wani biye biye. Saboda yanzu na je na samu Alhaji Awal Jinjiri Makoɗa na ce ɗaurin aure na ya zo. Gaba ɗaya za a iya nannaɗe kwari a kamun ita a matsayin lefe.
Amma gidan ina Ari.
Eh.
Gidan sai dai na ga kamar yana buƙatar sabon fenti.
Ba komai. A baka gidan mai ɗungurungun ballantana kuma fanti fanti me.
Ka dai
Ko Malam Siraja Baba bana tura ma fanti ba ko Abba Hudin. A'a.
Dai maka leko. A wannan abu ai.
Ku shige. Shige mana.
Allah ya sana na sai da Allah da Annabi. Da kuma shi Allah rashin lafiyar ka. Kana da shi da baka da shi na zo da kai.
To ai mutumin kenan.
Ma ƙarfin hali nake zama da ke ɗin da nake. Kuma nan da mako ɗaya za ku ga na auro sabuwar yarinya fal a leda zan bari ta. Dole ma ya wa gida filasta. Ya wa gida filasta. Da kin zo kina ta mai iya da yake. Ita ku yau iskanci. Watan ku za ku mulka ni ma, ba ni zan mulka ku ba, da kuɗi na za ku yi mulki da ni. To ba ku isa ba, ba ku isa ba. Mu ba irin waɗannan mazan ba ne. Ki ƙara min kallo sosai ki gani. Duk lokacin da na zuba tabaran nan jina nake kamar jirgin yaƙi. Daidai nake da rikici da kowa. Ko ba ki ji ba? Ba ku ba gidan nan. Tafiya. Yau kanin tsohon yarinyar nan zai sha kuka, ɗan mulki kwamanda. Yau dole ɗan mulki kwamanda ran sai ɓaci na sako ma ƙanwa. Ai ya kanwa ta kace fitinar ta te yawa, saura kuma ji na a rediyo ai mun terere. A ji na rediyo ɗan mulki kwamanda.
Ina auta?
Ga ni mana.
Yawwa. To kaga amfanin haihuwa kenan. Yanzu ta wannan yarinya kaga na ga darajar da Allah ya saka mata. Ka duba ka gani. Da fa wani yaro take so tana nema ta cuce mu ta kware mu.
Ta cuce mu ba.
To yanzu wannan bawan Allah shi ari baba. Dalilin yarinyar nan kaga takardun gida, wannan gidan ya mallaka mana shi.
Du gaba ɗaya ta.
Saboda haka zamu baro wancan zamu dawo wannan. To saboda halin yau da kullun halin rayuwa na ce ƙar kai da kai ke namiji ne kai.
Ni.
Kafin kai ma mu ga abin da Allah zai yi. Mu zo in nuna ma gida ga kuma takardu.
Na ku ga gida.
Yawwa, zan kuma aje su a maɓoyata.
To yanzu ni ba ya gaban katagun ba katakardun ba, tunda kai yanzu fita za ka Allah ya sa ma ka mutu ba sai ni na riƙe takardun ba, ba sai na dinga bulayi ba.
Na ce zan aje su a ma'ajiya, in na aje su ko da za ka riga ni, ni na san inda suke.
Kamar riga ni ka ji mutum. Ka ji da.
Waye mutum ɗin?
Au. Ai ba baba na ne. Baba na.
Wannan yaro wato wani lokacin sai in rasa ni kai wai kai daga nan ka zo?
To ni yanzu makarantar nan fa an sanja min alkur'ani ba zan iya ba gaskiya. Wanda kawai akan dan ajin mu baba sakandare, firamare, international school.
Me yasa kullum notocin kanka suke yawan kwakwancewa ne?
Ba sai wasu kundare ba.
Baka da hankali. Waye ke neman ya tafi makarantar ɗan azumi baba ya gama ta? Ka je ka gama ka dawo kana sai da gurasa. Ku ci gaba da sai da gurasa to.
A ni dai ba na zai tsatsetse yan gurasa nan. Ake yanzu ma akan kanya ake sai da gurasa.
Makarantar sharifai zan kai ka. Ga inda yaro in na kai ka ko da ta Allah ta kasance wannan duniyar da ba a tabbas albarkacin sa ka dan samu inda zaka tsuguna.
To?
Da ƙwarai kuwa.
Ni a kan ta yari ban gudun.
Zan aje takardun nan. Ka san inda nake ma'ajiyata, in na aje su ko ka riga ni ko in riga ka.
A in ka riga ni. Ba? A'a. Ka ji da.
Waye da?
Au, ai ba baba na. Baba na na kaina.
An ba wani lokacin ka bani haushi, wani lokacin sai in ji kamar in saka a jiki wallahi. Ba dan abin nan ba. Bismillah. Yawa, yawa, dan gidan baba.
Amarya, ya milmila, ya Jamila, Jamila. Kai, Hajiya Jamila, ina gajiya, ya ƙoƙari. Ai, ina nan kishin gide na ce to, bari an kira amarya ta farin ciki na. Eh wallahi, kai amarya ina bala'in ƙaunaki. Ina bala'in ƙaunaki a rayuwata. Amma ni ba na son ga kina ɗaure wannan.
Kan suna kake?
A sosai ma kuwa, in ba na son kina kashe kuɗi in auro ki har gida fa na ba shi da tijanki.
Yanzu gori za ka mutu ma?
A'a, ina gaya miki ƙauna ce ta sa na bashi ai. Eh, ƙauna ce ta sa.
To yanzu ka san me kake so ka mu?
Ina jin ki.
Tunda kana suna ina so dan Allah ka dan mun rawa.
Kamar yaya?
Ka dan tashi ka dan mun rawa in gani.
Kuma wannan tsofai tsofai da ni ne rawa.
To da tsofai tsofai da kai kuma kake kai aure?
Eh to kuma haka ne. Shi ita rawa tsakanin mata da miji ba haramun bace. Duk yana cikin wasan da ake so a addinance.
Gaskiya.
Bara in tashi yi muke rawar gada. Kin san akwai rawar gada, akwai rawar barewa, To da ta gada ne niyya zan miki, amma yanzu na fasa. Ta barewa zan, saboda ita rawar gada ta ciyaman na farawa ce.
Wannan ita ce rawar Rawar barewa.
A rawar barewa Rawar barewa, eh, rawar barewa. Eh?
Ka san me nake so yanzu da kai?
It's my God. It's my good kenan.
Ka san yanzu me nake so?
Na yi kyau shine it's my good. Sai dindiran gwado gwado. Ai ni ma na iya turanci.
Yanzu ka san me nake so da kai?
To.
Tunda ka yi wannan yayi daidai. Yanzu ina so kuma kamar a dungure.
Kamar ya a dungure?
A dungure da ka sani.
Alkabura?
Kuma ne a menene?
Kuma haba amarya. Haba amarya.
Ni gaskiya in dai kana suna wallahi sai ka mu.
To ina son ki bara ne. Ya zan yi?
A dungura za ka maka dinga dungura da duwawun.
Ai ƙauna ce ta sa.
To.
Aikin wargaza ne.
A'a, ai ba
Wallahi kin wargaza ne.
Da za ka yi to? Kai da kake so da kai so 100?
Ina na ga kwarin da zan yi 100.
To kuma kai aure?
Ko kwalli bi na iya.
To kuma kai aure?
Ai kin wargaza ni yanzu ba dan Allah ya sa na ɗebi magunguna a gun sanin lamma ba da kin naka sani. Kai.
Ai gaskiya sai samu a cika irin guda 10 ɗin nan.
Gaskiya ba zan iya ba amarya.
To shikenan. Ɗayan nan da kai?
Ai ne ƙoƙari.
Baka cika soyayya
Ya haƙuri, zauna zauna zauna.
Baka cika min soyayya.
Zauna ya haƙuri. Kin ji gadon baya na kuwa? Da kyar nai.
Yanzu ka san me nake so da kai?
Ina jin ki.
Ka yi wa'annan.
To. Masoyiya.
Ka san me nake so? Wannan yajin. Nake so ka gwakwada idanka saboda soyayyar da kake mu. Karba mana.
Ban gane nufin ki ba.
Ka gwagwada a idanka nake so wannan abin.
A idanuna?
Eh, saboda soyayya da kake.
Saboda ƙauna in dai ina ƙaunarki.
In dai kana ƙaunata ka sa ni wannan yajin a idanka.
In kuma ban sa ba ba na ƙaunarki.
In kuma baka sa baka ƙaunata.
Ai yanzu ko tiya gaske ka ban na zuba. Ba dan kuma ban dai na san abin da na kashe.
Ka sa sosai za ka sa a idanka.
Na daddawa ne na yajin.
Na ɗan kuli-kuli ne da wannan.
Ni ban gane kamar sa kwalli zan mar.
Ko ka yi kwalli ko ka hambaɗa ka ɗaga idan ka duka ka zuba shi duk yadda ka yi. Ina sauraron ka ne.
Shi ne alaman ina ƙaunarki kenan. Ai zan yi, zan yi, ai zan yi, ai. Haka yayi? Ido ɗaya na sawa, na sawa ɗayan.
Tambaya na ma kake yi? Ai duka nake so ka sa idan ka, kuma ina so ka shaƙa shi a hancinka.
Sai ka ce anguwar.
Ka kwara idan ka ya shiga sosai.
Ya shiga ai.
To ka yi haka.
Ya shiga.
Ka shaƙa shi a hancinka. Me ka ji?
Sanyi na ji. Kin san idan na ƙarfe ne.
Ka ji sanyi?
Eh, ai idan na ƙarfe
To wannan sanyi da ka ji shine soyayyar da kake mini.
Ko shine na ji ana na yi karatun soyayya na zaɓo mai sanyi na.
Shine wannan sai ai ka gane. Kawo shi da kawo shi.
A an ƙya kamo ni wannan mai tiya gas ne, wallahi mai tiya gas ne. A ke.
To.
Yana sallah. Kafin kafan zaka na kan na san da ɗan inyamurin nan ne, shagon ɗan inyamurin nan. Ai ya musulunta. Yana sallar yanzu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka ne.
Ina gajiya. Ya gida. Ya himma.
Madalla.
Ya himma.
Madalla.
Masha Allah. Sai haƙuri ba ka san yanzu wani lokacin yin da hannun.
Eh to ai Eh wannan gaskiya ne.
Ina gaggawa ne.
Ai dama ta baka. Eh da muke hannun da kai dama ta bayar, kuma da kace ba za ka yi hannun da mu ba dama ta bayar. Ka gane wannan kuwa?
Ni ko na gane shi da zan tsegunta maka.
To ga mu ko zari ta ta zo ɗaya da kai.
Wannan mutumin ba shi ba ne ba.
Wannan yasa ya ba Baba Ari saboda kuɗayen kuɗi, ka san Baba Ari tsoho ne amma ga dukiya.
Da ganin wannan
yar fa ta nuna ba ta son shi.
Amma uban sai ya ce Ya bata Baba Ari saboda kullun ya ga Baba Ari ya ganshi zai ba shi kadumas.
Ya tirsasa ta, ya mata dole.
Kullun ya ba shi kadumas.
Zalama.
To ai talauci azumi ne. Ai da ya haƙura, ai talauci kamar azumi ne, ka ɗauka sai kai To saboda haka da ya kai ka'idan sai ga Allah ya
Sai ka je ka kai shi. Yawa. A ai ji ne kamar kuna kiran.
Ba magana ake ba.
Magana ka muke ba.
Magana nake masallacin da aka gina na Koki.
Nan Koki ba.
Eh, na nan Koki ba.
To ba dai matsala dai ko?
A ba komai.
A wai ba
A ba komai. Wani abu da abin da zai ai dan kansa. Eh, ai ba komai wallahi. Ba komai wallahi. To kaga a wani buɗe yake wani Doro yake Ka da Allah kamar zabo je koyi ta ina koyi ka gani.
Sai ka ga yana wani doro. Dan farka ido ya na kwantsaka. Ni kuma ka san me?
To ka gane ko mutane idan su rufiya yake yi. Wallahi ka ba yarka wanda take so, komai talaucin sa, arzikin Allah ne. Allahu yarzuqu man
Man yasha'u bi ghairi hisab.
To haka Allah yake. Saboda haka amma tunda ya zalama ya so ya bata tsohon ba ta so, bacin rai na gaba in ba wani an ba kuma wani kuma kiyawa daga Allah ba.
Ai neman aka shiga zuciyarta aka duba, mutum ne mai rauni, mai san abin duniya.
Allah da Allah zai baka arziki.
Da Allah zai bani dukiya kamar ta Dangote, a ce kuɗin Dangote komai na ne, to wallahi sai na sayo yayye na keken ɗinki su huɗu.
Su huɗu.
In sai wa Tabawa, in sai wa Mariya, in sai wa Aisha, in sai wa Mero, sannan in bi su da firji.
Allahu akbar.
In canja gidanmu fenti.
Kai kenan. To ni da Allah zai bani dukiya kamar ta Dangote, billahi la ilaha illa huwa, in ban da ginin masallatan juma'a da hamsa salawata a cikin unguwa da gina makarantu na karatun alqur'ani, su zan tai domin sadakar jariya ne. Ko bayan na mutu ana rubuta mun kai na ɗauka albashi a kai.
Ciyarwa ta fi lada akan ka gina masallaci.
Wannan haka ne, amma kuma cewa kai tunani daga ran da ka mutu kanin cewa fa iya kawai da kace na bayan Allah baka wannan ladan. Shi ko masallaci da makarantar alqur'ani, in ka mutu zaka shekara 1000 masallacin nan yana nan, da nan aka sallahi Allah rubuta maka ladan. Kuma kanta makarantar alqur'ani sai duk wanda ya karatu a cikin ta an nade kasa Allah kana kasa Allah.
To ai ni duk gaba ɗaya ɗaukar da nake na ɗauka sha girgirbau ne, kai baka da ilimin Muhammadiyya.
Ina ai daga bakara
Zama da mai ilimi ashe yana da daɗi.
Ai baccin jahili ya fi rayuwar jahili. Baccin masani.
Wallahi da na ganka wani da na ganka wani Wani zagob na ɗauka wallahi kawai ba ilimi.
baccin masani ya fi rayuwar jahili. Daga bakara har nasu ba za a ce ba. Qawaidi ahlari
Ishmawi risala.
Ba inda ban su kurɗabi ishi duk Duk ba wani abin ba wanda ban ba.
Su kurɗabin nan su qira'atul musawwara.
Ai ka ɗauke ni sai wani sai da kaji, sai da kaji, sai da raƙuma ne. San zuciya bacin zuciya. Zan je na ga lokacin sallah ya karatu.
Ni ma zan zauna ne a nan zaman kaddara.
Kin san komai da kika sani an ce alhakin zunubi romu ko? Kuma ko me kika ga ana yi dan a samu lada ko kuma a samu riba ake yi. Yau wata 3 da yin auren nan gaba ɗaya ba wani muwalati, sai na zo da daddare ni na ɗebo ƴan siyayya ta na to shiru da na zo sai ke juya min baya ke shirin kamar an juya tifa birni. To aure fa ba haka yake ba, ba zai yiwu ba.
To ya yake auren?
A to ai dole dai tsakanin mata da miji a samu wani abu na sirri wanda ba zan bayyana miki shi ba, ke kin sani.
To bari in gaya.
Kuma sai an yi ake samun ƙarin ɗaukaka da buɗi, kuma ake samun zuriya.
To bari in gaya maka dan ka sani. Kana cewa wai aure, ai auren ma kala kala ne.
To.
Akwai auren soyayya. Akwai auren kiyayya. Akwai kuma auren dole.
Eh, akwai kuma auren naira. Ni na naira ne. Naira ta kike so ke da tsohon ki. Akai aure.
Gaya maka. Kai ka san ba dan kuɗinka na aure ka ba.
Dan kuɗi
Kuma ni ba na son ka. Can tsakaninku ne da mahaifina, saboda shi ma kanshi mahaifin nawa ka girme shi saboda ka haifi mahaifin shi. Ka girmi kakana, kuma har ka ce wai tsakanina da kai akwai wai soyayya. Da zaka ce in baka wai fuskanta ka fuskance ni? Kai ka san ba zai yiwu ba.
To shi kenan zan je in samu mahaifin naki.
Ka je ka same shi.
Wallahi zan je in same shi, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba ma yanzu zan je. Ni zaki wa rashin mutunci kare na min hankali sai dai ki ciki kwanta.
Ka dinga yi kana fata mun majina, ya zan yi? Kana sa mun majina a baki.
Ma zawayi na fata miki da ai kuɗi na ne kuma ƙarƙashi na kike. Kuma duk iyaye ki da ni aljanna ki da ƙarƙashin kafan mijinki take, ni ne kuma mijin naki da kika rena din. Sha sha sha.
Ikon Allah, Allah na halitta a gurin nan.
Bandaru!
Wata sabon gani. Kai!
Shinkafan nan ta yi kyau, ka ce azumin nan da zai kama za mu ci daɗi.
A sosai ma kuwa. Wai dan ma yanzu shara aka zuzzuban mun nake tsintsincewa.
Eh wallahi, kai ai daɗi.
Lalle ɗan auta.
Wallahi, ɗin nan duk ka kai?
Din ni na yi. Wallahi.
Kaga hannan hassunan duni ne. Wai yanzu saboda Allah yanzu dan auta ka kyauta kenan. Yanzu makarantar ma ka daina zuwa kama zo guna kai tunda dai babanka ya dan taka dan kullun nan ya ɗauko ya ba mai kuɗi shikenan kuka guji mutane dama ashe haka halinku yake.
Yaro ba zai da zuwa makarkatar boko da yi ba, yaro canja min wata aka ta yaran masu kuɗi.
Masu kuɗi?
Eh, sai a riƙa kawo su a mota, a riƙa kawo su a wata mota ana sa school bus.
School bus.
Eh, school bus ake sawa a jiki.
Kai kuma taka a stand bus ake sa ko a me?
Ni dan acaɓa ne ike kawo ni.
Kaji an yi ba a yi ba a shi.
Ni ma ai sa hawara na zo ka ban mu zauna.
To. Ya Allah. Shawara ta me?
Shine ni kuma na yanke shawara gaskiya a za a ce ni yan mata ba sa kula ni kamata mai kyau wanda gaba ɗaya hanci na aka gani aka yi eleganza. Rannan ma masu big suka zo biran nan big. Suka zo suka ce wai za su kuma ɗaukar samfur, za su yi wani sabon biro, sun ga lokacin jarrabawa ya yi.
Kaji shi sa aka ce babban wa magajin uba.
A ce ni in ya mutu shi ni ne uban.
Yawwa kai ne. Don haka yanzu kaga kai ƙoƙari yanzu me kake ga za mu yi a samu din kai ma ka samu abin nan.
Gani? Yawwa daman babana sai ya kira ni. Ina kira ni ma daman lokacin baban mu ba ta nan. Kawai sai ya ce mini wai tunda kai kaɗai ne ya ɗana, tunda kai ka ƙone ita kuma waccan an aurar da ita. Halin rayuwa wai ga wasu takardu wai in gani. Kawai gidan nan takardar yi zami wani katon gida ne aka bayi.
Aka baka. To kaga shi kenan abin da za a yi mu je mu Gidan 'yan hayarwa.
sa 'yan haya.
Yau a baka gobe a hana ka. Muna ga yadda subura yake rigima da mutane akan haka fa aka hana shi mai unguwa fa saboda an ga ba zai iya komai ba.
Wurin abin da za a yi Da kada kawash.
da gidan. Yau.
Wurin abin da za a yi. A je a cikar da gidan.
Shi kenan.
Tunda da in ya mutu aina ne ko tunda ni ubanta ne ba ya ma na bata ba.
Abin da na gaya maka tashi mu je. Ai a bari ya wuce shi ke kara ban wani.
Wallahi mu je mu samu kawai wallahi wanda kai ka san mutane.
A feratin ni da ka ganni nan ai ba matsala mu fita ta nan.
Na ne kai ka san kawai ka sa wannan fadamar ta kan waɗa ruwa.
Kira da sassafe haka. Ce to Allah ya sa ni lafiya saboda a alhajin Allah. Shekara ma waje. Ni ina tafi ina tafi.
Ai abin da ya sa ka san ni in raina ya ɓaci yadda lamari na yake. Zan iya zuwa amma terere in tara ma jama'a.
Na ce to Baba Ari ya turo in zo, Allah ya sa dai lafiya. Dan ni in aka ce kana kiran nan wani lokacin da dan ji daɗi, wani lokacin kuma sai in ji kamar yaya.
To lafiya ce amma ba lau ba.
To.
A ce in zo in ta dafa raƙumi shayi saboda Allah ai wata uku, wata uku kenan da auren nan. Amma yarinyar nan ba wani labari. Da na zo kwanciya da daddare sai ta juya min baya saboda Allah ta yi wani irin doro. Ta ce min a'a, shi kuma auren nan duk dan haka ake yi.
A'a, Baba Ari baba.
Saboda Allah. Na'am.
Ka san fa shi wannan al'amari abu ne mai zaman kai. Kuma idan duk abin da za ka yi ya kamata a ce akwai ɗan aike tukuna, an ka tura ɗan aike to sai ka fi jin daɗin samun yadda kake buƙata.
Yanzu saboda Allah tsakanina da matata sai na sa jakada, sai na tura wani ya shiga tsakaninmu ya ji me muke ciki. Ni dai yarinya ba ta yarda da ni, magana ta Allah wata uku kenan ba ta yarda da ni. Kaga me amfanin zaman auren nan? Na tare na aje saniya a gida sai dai in ciye ta in shayar ta, ba zai yiwu ba.
Kaga ni ka kwantar da hankalinka, ba na son kake fushi, saurin fushi ba naka ba ne. In na koma zan turo dan uwanta dan auta zai zo ya mata.
Yawwa kira A turo shi ya mata nasiha, ya mata faɗa, ya mata faɗakarwa.
Yau ɗin nan za ka ga bambanci in Allah A yarinya ba ta kyauta.
Kuma kana gani kwanan nan har gida na canja muku bulo da bulo saboda Allah.
Ka ai tashin tashin nan kuma.
Ai ba magana tashin tashi na bace, ni ma a san ina yi dai.
Wallahi yanzu din ma
Ai ni na san saboda dalilin da yasa aka bani yar.
Yanzu din ma gashi ka kai yarinyar ta wajen uwa. Ta zo tun shekaran jiya yanda zan sallame ta.
Ka ce ya za ka yi babaran mata zo.
Kwarai kuwa.
Allah sarki babaran ma. To zan turo sako. Babaran ma ai dole ai mata. Dole ai babaran ma.
Kuma na ce masu aikin rijiyar nan har yanzu dai ya saba a tura a yi ba.
Za a turo. Su ma za a turo. Ban ga Jamila auta bane, shine uban yashe yashe na rijiya.
To ba matsala.
Eh, to madalla.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Allah zan turo kaninta zai zo, dan uwan nata ya zo.
Ba komai. Amma dan Allah a ja mata kunni.
Ba komai.
Shi in ana aka samu hakan tana shiga tsakani shine za a murmure.
Sai ka ji saƙo insha Allah. Kuma sai na ga aiken.
Allah.
Yawa.
To madalla.
Yawa. In yaron ya zo ma sai a bashi.
Ma ka zo kai taiman ladabi yarka can tana gasa ni da daddare fa haka take ba.
Haka fa take min fa, ta juya min baya saboda Allah, sai ta yi wani doro saboda Allah, ta yi doro ta banne. Ina zai yi, ina zai yi, ina zai yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi auratayya tsakaninku domin a samu zuriya ranar tashin alkiyama in yi alfahari da ku. To in ba a samu an haka ba, ta ina za a samu zuriya? Saboda Allah yake banni kawai kullum sai na motsa sai ki gani kamar shanya kabewa, sai in yi rigingine ki share ni.
Gida yayi. Wannan gida yayi.
Kaga abin da yasa na biyo da kai ta nan, nan ne dan ragowar gyara.
Abda auta.
Na'am.
Bandara, abin da nake so da kai shine, ina takardun gida suke yanzu?
Takardu suna nan, na ajiye su a gida. Ko kuwa?
Ye?
Suna nan.
Ina ma takardun babana ya nuna min.
Kai da Allah ka ji ka. Suna guri na fa.
Eh, suna gurinsa.
Kai mun an jima da yamma.
To.
Zan turo Musa mai sana'a da ku bashi takardun gida.
Shikenan ma.
Da katon mukulli waccan ƙofar.
Sai na daɗe zan Babu matsala.
A kulle ta. Dan auta, a tabbata an kulle ƙofar can. A kulle waccan ƙofar.
Za a kulle. Wallahi uwa zomo.
Ta ba
Kuma magana ta kuɗi da ya kawo, sai an ɗauki kuɗin kawai sai na bayar.
Shikenan.
Mun gama wannan.
Ba matsala.
Ba wani abu ne.
Ni dai ina da shawara.
To.
Tunda dai shi dai kuɗin nan dai cinikin nan dai ba abu dama abin da ya sa nake so in sai da gidan nan, ko ba gaskiya ba? Ita kuma gaskiya ko ta kare ce a bashi kayan sa bare ta mutane mu ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To tunda dai shi wannan mai kama da zoman. Dan nan in ina gudu a titi wa zomo.
Gaskiya ne.
To shi yanzu in baka da shi a yanzu rayuwar nan a makarkatan mu ma in baka da shi yan mata ba kula ka za shi ba.
Gaskiya.
Kuma ni Bilal zai ina son in ga yan mata.
Dan auta, wannan ka fuskanci ka dai kana son babur irin wannan. A cikin kuɗin a siyo maka guda ɗaya.
Zan ma samu ciko?
Yi mana.
A siyan irin wannan.
Za a kawo maka sabon.
Ko kuma ni wannan ba ina son wannan.
To shikenan. Allah. Kaga banza da za ka zo ka tona mu ka ce wani sai ka ɗauko a baban kan da ya ƙi siya fa.
Kana ji?
Sha sha sha.
Ka wannan mashin ɗin yanzu wai ka ji wajen tsabare na hankali wai in baka zo da mashin ba ya ce ma gurgu.
Gurgu.
To ni yanzu da ƙafafu na wai in baka da kuɗi ya ce maka kowa ko me?
Wanne?
Wai baka gani.
Ai, ina mu je
Wai baka gani ni ba yanzu zan gani yaro yana ta irin ka
Allah. Ka dai iya ka ɗauke mu ka yadda mu.
Ko ban iya ba ai dokin maciji ko?
Eh, samu ya fi iya.
Ka ji da.
To mu je.
Na kasa gane wannan lamari. Abin da ya sa kuma yanzu ni na fuskanta in ba mahaifinki ne zo gidan nan ba, to fa ba za a samu cin nasara ba. Yawwa, kuma ni na tsaya na yi nazari tun da na auro ki nake ta haɗuwa da ɓacin rai, nake ganin asarori iri-iri.
Kaɗan ma ka fara gani.
Haka kika ce?
Ƙwarai da aniya.
To shi kenan. Salamu alaikum. Muna lafiya kiliya. Ya su ɗan samari. To, iya? A ina? Gidan na la ilaha illallah. Salaman ƙaunar mai rabbirahim.
Me ya faru?
Thumma inna alaina bayana. Ayo Allah na. Kenan ni dai na gaji asara kenan, ni ba kamfanin inshora ba.
Me ya faru ne?
Assalamu alaikum.
Gidana ya ƙone ƙurmus.
Gidanka ya ƙone?
Wata daban. Ina ari baba?
Gani.
Wata daban. Sannu yawwa. Kamfani dai na gyaɗa ga baki ɗaya ya kama da wuta.
Shi ma.
Eh, babu abin da aka samu. To tun kan wani ya zo ya ce zai shaida ma, na ce ba waya zan ma ba, ƙarin zuwan ma bayani.
Shikenan ni baba tun da ba shi da komai yanzu dama rikicin da muke da shi ni tafiya gida zan yi gaskiya.
Da aure yakan nake haɗuwa da jaraba iri-iri.
Eh, ari ba ari.
Wallahi tallahi na.
Zan tafi da ita.
Kamar yaya?
Ba komai a gidan. Tunda ba Yau ai dama don wannan aka baka.
Ya za a yi min haka?
Ke zo shige mu tafi.
Wallahi kawai sai an jima.
Amma baki tuna ba ban sauƙi ba, wallahi ban sauƙi ba. La ilaha illallah. In baka da shi ba mai baka, in baka da shi ba mai rabaka. Yanzu saboda na talauta shi ne kuka gudu kuka banni. Allah ya yi ta tsakanina da kuwa yau Allah bakin wake. Bakin wake, bakin wake.
Badaru za ka riƙe ni. Zo ka tare mu Badaru. Zo ka tare mu. Zo ka tare mu Badaru.
Na tare ka. Yaya? Kai. Yaushe?
Eh.
Gyara na sauko.
Ta ina ake bin za a sauka?
Ko ta ina duro yauwa. Kai.
Bandar kenan.
Ha, iya, da binni ya ƙare.
Wanda a gidan ƙauye babu.
Da binni ya ƙare.
Wallahi kwanda in sai da gidan iyaye na gaba ɗaya ma su koma haya.
Da binni ya ƙare.
Wallahi kwanda in sai da gidan gadon gaba ɗaya su alƙur'an.
Na gode na.
Wa gaya muku na sai mahin? Talle?
Ta gurinsa ka biyo a shi.
Ta gunsa na biyo a he kuna gun kuna bal da kuka dinga biyo ni.
Ni ne suka kawo mana tuwa da talle.
To, ni dama abin da nake so. Duk inda kuka gani dai tun da ni ku yan unguwanmu ne ko? Daman ta ni kuka san ni inda ina da kuɗi watsawa nake ko aike na aka yi. Tun lokacin kuna ce mini mai kuɗin kuɗaɗe to ciki kamar na kwaɗi tun kuna gaya min ko? To.
Yanzu me za a yi?
Yanzu ɗan abin da suke ɗan gaya min shi za ku ɗan daɗa nanata mu saboda duk lokacin da kuke gaya min yanzu ina babu rehen da ringin. Wallahi. Wanda a sai da gidan gado. Wanda in sai da gidan gado. Wallahi wanda in sai da gidan gado. Wanda in sai da kuɗin gado. Wallahi kwara kwara iyayen su zauna a gidan haya gurin alƙur'an. An fito alal kalam. Ko in ji Larabawa. Gaba musu.
To yanzu duk za a raba muku.
Zaman me zaki? Ai zama ya ƙare. Wallahi zama ya ƙare. Mutum ba kuɗi, ba harka, ina zama? Dama ni kin san dalilin da yasa na ba da ki. Yawwa, ki koma gida ki zaman ki.
Kaga dai ai yayi.
Ai gida yayi. He ki ce rago kaga wai matsa shi nake.
A, to ai ka ƙara ganin kyansa.
He ka ce irin ka je siyan sa a abbatuwa. He latsa shi nake yi. Gidan ka yayi ai.
Kai, Badaru.
Na.
Me nake gani ana latsa gida kamar wata aku? Jaki. Jaya dai.
Ya sai gidan. Gashi sa yanzu mukullin ma yana hannunsa.
To ka sai banza. Na? Musa, ka sai banza. Yawwa. Amma kai mai sana'a, idan sana'a ka irin wannan haka take, kawai ka taka abu ka siya ba tare da kai bincike ba, Allah wadaran sana'a.
Wace irin magana kake yi? Ina ganin ka kamar mutum nutsatse kuma ba nutsatsen ba ne kai.
Ni za a lalata daga in tafi in ɗauko ƴata da gidan aure in daɗe ta gida sai in zo tara an samu mukulli.
Wai ka siya ne ga takardu.
To in ba mu siya ba, ka taɓa ganin haka kawai ka zo gidan mutum ba takardu ba komai, zikau zikau?
Wai waye sai da ma gidan nan ne?
Ya je ne zai ɗauko ragowar wasu tagogi da ba a sa a gidan.
Kai da ka taban da fa ina ganin mutuncinka ta sai dai ka ji kau.
A'a,
wallahi da yadda ka ji
na mare ka ne, gaban yarsa ne.
Ni za ka mara?
Eh mana. To in ban da rainin hankali a zo a sai gida ai komai mu biya gida ga takardun gida, wani zikau ya zo ya ce mana wai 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 wani nan da sake.
Baban na ne zikau?
Wannan takardun ina aka same su? Wannan ai takardun gidan ne.
Su ne.
Kaga ka je zan abun nan.
kafin ya tafi Da Allah mai sana'a, kaga tunda muka taso ba ma wasa da kai, samu kulli ka buɗe gidan nan.
Kamar wani irin wasa ya an buɗe maka gida ka shiga?
Buɗe min gida na in shiga.
Kamar yaya an buɗe ma gida? Mun sai gida ga takardun gida an biya komai, kuma ka ce a buɗe ma ka shiga, sai ka ce a garin gaba gaba.
Wai waye sai ma gidan nan ne? Waye sayar ma da gidan nan?
Ga
Da Allah ji mana.
A'a, ban mashin ni na to da shi.
A'a.
Da nisa inda Bashi ni na to.
Da Allah ji mana. Da Allah ka yi wa Allah ka buɗe min gida na in shiga.
Kakka wuce ka.
Ba ni da lokacin ka.
Ni na to.
Har a zo a gaya min magana.
Haƙuri ake tunda an riga an sai da abin nan sai a bari malam.
A'a, zo nan. Zo. Da kai aka haɗa baki aka sai da gidan nan? Da kai aka haɗa baki aka da kai aka haɗa baki aka sai.
Amma
Da birni ya ƙare.
Wanda a sai da gidan gado.
Da birni ya ƙare.
Wanda a sai da gidan gado.
Da birni ya ƙare.
Yawwa.
Sauran duk an abin nan ɗin su.
Kaga yanzu wa'ancan.
Ku ebo wancan, ku ebo wancan, ku ebo su.
Da birni ya ƙare.
Wannan galila ce ba a gama ba.
Kai yaro, zan haɗe, zan zama ni ma big boy, kwanda a sai da gidan gado.
Da birni ya ƙare.
Kwanda a sai da gidan gado.
Wai duka haka kai amma ba kai mun magana ba?
Wallahi. Da birni ya ƙare.
Kwanda a sai da gidan gado.
Wannan galila amma an rina ta.
Wancan ma ku ebo su, ku ebo, ku ebo su.
Ebo,
Bandaru.
Na'am, tsaya mun arab mu raba.
Je ka da Allah, je ka saka ka daure a mahin.
La ila, to ai kana fa.
Ku ebo su, ku ebo su da wuri. Da birni ya ƙare. Na sai da gidan gado a yi ɗinki.
Wannan kanan galila ce. Ta ɗan birnin nan.
Da birni ya ƙare. Ina wagan?
A'a.
Ga ogana.
A gidan zai dawo.
Ke ko?
Eh.
Sai a baka kuɗin ko?
Eh. Mu je a bashi.
Da birni ya ƙare. Fara a je a siyo shadda kawai a rina su kala kala. Yanzu kaga wannan? Kaga wannan da kake ji da gani? Gaba ɗaya zuwa zan yi in kansu gurin Kamali mai ɗinki, gaba ɗaya ɗinka mun billahi lazi babana.
Ya
Babana ba ya ce ya tafi aikin haji ba. To ni ba a nan zan haji da hadda umara. Allah wallahi. Wanda gidan gado ya ƙare.
Da birni ya ƙare.
Ga wake dai ya lub-lub, amma kuma katanga ta zube, danga ya zube, ina labari. Gashi ba ni da sisi da zan tashi dangan nan. Na yi ba irin abin da ban gaya Alhaji Abdulaziz SA Ningi ba. A bani kuɗi ni ma in gina gida na bulo da bulo. Bawan Allah nan ya mai shiru. Zan je Bauchin. Ni ma ai na gida ne a Bauchin. Ko me na ce ai min a Bauchi za a yi min. Gidan da za ka je kenan in maraya ne kai ka zama ka samu uba da uwa a can. A wa alaiki salam. Yan mata, ina gajiya, ya gida? Madalla.
Amina na nan?
Eh, tana nan, tana ciki. Eh, tana nan ɗaki.
Amina, salamu
alaikum. Mata ciki.
Amina.
Shiga ciki, tana nan ciki. Shiga nan, tana ciki. Eh, tana ciki. Tana ciki, yawwa. Tana ciki.
Ban ga Aminan ba.
Eh?
Ban ga Amina. Wayo!
A ke tana ciki. Bara a kunna ci balbal, bara a kunna ci balbal.
Ni ko wallahi abun mamaki yake.
Dole abu ya baka mamaki mana.
Haba.
Dole abu ya baka mamaki mana. Kai, ni yau na ga renin hankali. Ni yau na tabbatar da cewa an raina min hankali. Ina ta zuci zuci in maka magana. Bawan Allah nan ya sau matarsa ashe.
Ai waccan ma da ya bi kuɗin ya saki.
Wacce ma ya saka.
Ita ma ba zaman ta yi ba.
To ban gaya ma ba. Ƙanwata ai ta ɗauki tallan goro ta kai gidan. Dan ta halikinka ba sai zai afka mata ba. Wai sai yayi lalata da ita.
Ai gidan manya ne.
Sai yayi fasikanci da ita. Na ce to ina. Tana zuwa gida ta gaya min, na ce yaha, ta ce na'am yaya. Na ce ba abin da ya faru, ta ce babu abin da ya faru. Na ce to yayi komai yaha, ni kuma zan yi hayaniya yaha. Na ce yaha, ni zan yi hayaniya yaha. Na ce ni a cikin garin nan duk mutumin da i ƙyale ni na sha ruwa ban yafe mar ba. Duk mutumin da ya ce a zauna zaman lafiya zaman lafiya, wanda ya ce tsiya a yi ta, ni abin kunya fa gaba na bashi ba baya ba, da baya na bashi da tuni ya cin mun ya kai ni kar.
Haka yake, haka yake.
Iyayenmu su zo su sha wahalar tarbiyyar yarinya, wani ƙato zamarke ya zo ya ruguza. Na ce to ba zai yiwu ba. To don haka sai na yi maganin abin.
Kaga wannan mutumin, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne. Daidai da minti ɗaya kada ka raga masa wallahi. Duk abin da ya yi kai ma ka nuna maka kai ne.
Kuma kowa ya riga ya san kaina ma ban raga wa kaina ba, ba sanin mutuncin kaina ne ba. To zan tara masa yara.
Shikenan.
Idan na tara mutane, na tara yara, na tara al'umma.
Ƙwarai, ya yi daidai.
Sannan duk mutumin da ya zo ya ce mun in bari, in bari, ba zan bari ba. Saboda haka babu ruwanka. In ka ji an yi ta, an yi rigima, an yi kare jini, biri jini, da a ɓacewa yaro riga, ku gara a yaga ta. To zan nuna ma ba kyau ba daɗi, zo mu tafi.
Allah ka raba mu da wannan tsufa.
To bari ne.
Allah ka raba mu da wannan tsufa.